Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku a wannan kafa a wannan lokaci. Kuma kamar kullum, alhamdulillahi, muna tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shiga wata malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci.
To masha Allah. Idan mai sauraro yana tare da mu, a satin da ya gabata akwai tambayoyi da aka yi, wajen mutum 10 suka yi tambayoyi inda muka tace tambayoyin bisa darussan da muka yi wanda suka gabata.
Haka.
Akwai tambayoyi wanda ina jin daga yau wannan su ne cikon tambayoyin da aka yi. Shi ma zan so mu sake bin su domin a bada amsoshin wannan tambayoyi.
To Allah ya ba mu ikon ansa.
To amin. Tambayoyin sun fito daga Malam Sa'idu mai kemis Hunkuyi, Yisha'u Gentle Pambegua, Bawa Dakaci Zaria, Baban Sultan Zaria, Kabiru Sule Yaribori Katsina, sai wannan ita Sakina ba wata inkiya, sai Aqilu Ɗankoli Kargi, Idris Umar Tashar Guga Ɗan Mahawayi, Ado Ɗan Kawa ne ko Zaria, sai Shehu Ɗan Juma Kubau da kuma Malam Baba Jushi, sannan Ilyasu Abubakar Gulu Rimin Gado Kano. Wannan tambayoyin duka suka yi, sai muka tace su muka fitar da tambayoyi guda biyar.
Ya yi kyau kuma haka.
Na'am, Allah shiga malam.
Na'am.
Nahiyoyi nawa ne a duniya?
Nahiyoyi, na'am.
Aljannu iri ɗaya ne? ‘Yan ruwa aljannu ne? Wannan ita ce tambaya ta ɗaya. Nahiyoyi nawa ne a duniya ko?
Na'am.
Sannan aljannu iri nawa ne? Sannan kuma aka yi magana 'yan ruwa. Dama ba mu yi magana, amma yanzu tunda a magana 'yan ruwa.
Na'am.
Maji. Sannan tambaya ta biyu ita ce akwai shu'umi a sabon gida?
Na'am.
Wato gini ne aka yi don mai tsararo ya gane sabon gida ne aka yi ba wanda ya shiga.
Na'am.
Shin kenan akwai aljannu ko kuma shu'umin aljani a cikin gidan nan? Za akwai yiwuwa?
Na'am.
Sannan ana sayar da littafin halittar aljannu, sannan rayuwa zuwa mutuwa, na duba ban samu ba. Wani yana tambaya akan wanda littafin naka da kai magana kwanakin baya na halittar aljanu da kuma rayuwa zuwa mutuwa.
Ok, to na'am. To na'am.
Yana cewa ya duduba bai samu littattafan ba.
Na'am. Na'am.
Sannan shin to fa injinan aljanne suna ƙara kuwa?
Na'am. To.
To aljanni na da yauke mun ce suna da injin.
Na'am, suna ƙara kuwa?
Eh, suna ƙara kuwa?
To na'am.
A ina aljanu ke noma?
To.
Shin a duniya ne ko a ina?
Na'am.
To malam, wannan a taƙaice tambayoyin da wajen mutum 12 kenan suka yi wanda muka tace su muka mai da su.
Na'am.
Tambaya ta ɗaya, nahiyoyi nawa ne a duniya?
Na'am.
Aljannu iri ɗaya ne?
To.
'Yan ruwa fa.
Mun yi maganar nahiyoyi a baya.
Eh, continents.
Continents, ƙarat da Larabci.
Na'am.
Ƙarat biyar ne wasu suka ce, wasu kuma suka ce shida. Ga su.
Na'am.
Akwai Europe, ƙasashen Turai kenan.
Na'am.
Akwai Asiya, ƙasashen Asiya. Akwai Africa, ƙasashen Afirka. Akwai Australia, ƙasashen Australia kenan. Akwai Afirka, Amerika kai, Amurka ta kudu. Kaga shida, biyar kenan ko?
Eh.
To Amurka ta kudu nan akwai kuma Amurka ta arewa.
Na'am.
Kaga su ne shida. To wasu Amurka nan biyu sai su ce Amurka kawai.
To eh.
Kaga sai a ce biyar, amma in aka raba Amurka ta kudu daban, Amurka ta arewa daban, su ne nahiyoyi shida.
To Antarctica fa, Allah shiga wata malam.
Antarctica, akwai Antarctica.
To.
So Antarctica ai suna haɗe da Australia ne. Wasu kan ce Antarctica nahiya, amma Australia aka fi faɗi. Sai ya haɗe gaba ɗaya.
Saboda inda ke da kawai sanyi da ƙanƙara ko?
Kuma Australia aka fi faɗa shi, aka shi fi faɗin shi.
An fi haɗa ta da wannan. Na'am.
Gaba ɗaya kawai.
To kenan idan mutum ya ce shida ne yayi, in ya ce biyar ne yayi.
Eh, yayi.
To masha
Saboda Amurka ta arewa da ta Amurka ta kudu.
Na'am. To aljannu iri ɗaya ne?
To na'am. Aljanu ba iri ɗaya ba ne.
Haka.
Aljanu daban-daban ne.
Akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin sa ya ce salasatu asnafin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai sinfun lahum ajniha yatiruna, wa sinhum yaz'ununa, wa sinhum kilabun wa hayawanatun. Sinfun lahum ajniha yatirun. Akwai wani dangin halittar aljanu da suna da fuka-fukai suna tashi. Akwai kuma sinfin yahulluna wa yaz'ununa, su ba sa tashi, suna zaune wuri guda ne. Akwai kuma kilabun, wanda wasu kannuka ne, haiwanat kuma daban-daban. Maciji, zai ga maciji iska ne, sukan ce mu akan ce iska, aljanin ne. Amma a halittan shi yana na a halittan da yake da gaɓoɓi, apparatus ɗin nan da muka yi maganan su baya.
Mm.
Sai dai kuma an mai da shi ya riƙa zama a irin siffan maciji. Amma macijin da ba maciji ba, ko karen da ba kare ba, eh, ko karen da ba kare ba.
Da karnuka ko? Mm.
Ka tuna mai ɗan bara makare na Egypt ba, mai ɗan bara makare ƙafa.
Mm. Ɗan Egypt ko? Mm. Eh, but wani ɗan sanda ko?
Ɗan sanda na Egypt.
Haka. Mm.
Eh, na Najeriya bai wannan rikicin ba. To saboda haka shi ne yawan na ai kaga akwai irin abin da yawa.
Eh. Eh, Ilu ta jabo.
To wannan akwai waɗannan asnaf ɗin su ne manya-manya da aka yi magana, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana a kansu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan su ne dangogin aljanun da ake da su daban-daban.
Aljanu. Kuma in ban manta ba ka yi magana har kake cewa yadda muke da tsarin mu mutane da jinsuna da yarurruka, su ma aljanu wanda suke kaman Kaduna za a ga akwai Hausawa, wanda suke kaman kudancin Najeriya za a ga Yarabawa da Inyamurai.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ka yi wannan bayanin har Turawa za ka ji ba?
Ƙwarai kuwa. Eh, waje Allakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu.
Na'am.
Ƙwarai kuwa, akwai jinsi daban-daban.
Na'am. Na'am, wato inda suke, al'adun da mutane suke da yaren da mutane suke, kila ma har da addinin da mutane suke, akwai yiwuwar cewa su mm,
Eh, eh, eh. Duk akwai wannan. Na taɓa gabatar da wata lecture a jami'ar Ahmadu Bello wajajen 1997 da 8 akan tasirin aljannu da mutane.
mm, Na'am.
Eh, suwa ke tasirantuwa da suwa ne.
Mu ne ko su ne?
Yawa, to dukan muna tasirantuwa da juna.
Mm.
Amma mu yawanci ba ma sanin muna samun tasiri daga gare su, amma su suna sani saboda mu suna ganin mu, suna ganin ayyukanmu.
To, to.
Saboda haka sai ka ga misali karin harshen shi sai ga irin na ƙasar ku misali.
Na'am, ƙwarai.
Misali idan Bahaushe ne, da yake muna magana da Hausa, sai ka ji mai karin harshen Sakwatanci.
Mm, mm.
Saboda can aka haife shi, can ya zauna, can ya kaza kaza, sai ya tasirantu da irin maganar da mutanen wurin suke yi, karin harshen, lahaja muke cewa, dialect da suke amfani da shi.
Ake a Sokoto. Na'am. Na gane.
To shi har iyayen shi ma sai ga haka nan ne.
To.
Kuma in yana kudancin arewa ne, kudancin arewa, ba Bahaushe ba ne, wata ƙabila ce ƙarama, amma kuma yana jin Hausa.
Najeriya. Mm. Zai sake haka.
Sai ka ji shi ma yana da wannan surkin Hausan da ake maganan da ita.
Mm.
Haka kuma idan Bature ne, ka ga mun je wasu ƙasashe kenan, za ka ji turancin shi da turanci zai yi, kuma sai ma ka gane baturen irin na Amerika ne ko na Ingila.
Haka. Mm.
Haka ma Balarabe, sai a gano Balaraben Masar ne ko na Saudiya ne ko na Sudan.
Ko na Sudan. Na'am.
Duk a irin harshen da suke amfani, wato karin harshe, ba zan ce harshe ba, karin harshe. Karin harshe shine lahaja da Larabci, shine dialect.
Mm, dialect. Mm. To, na gane.
To karin harshen, kamar in ba Kano ne a ji irin tsarin shi na maganan irin na Kananci.
Mm, mm, mm.
In ba Zazzagi ne ma irin tsarin maganan na zage-zage.
Na gane.
Har ma tufafin da suke sawa.
To.
Akwai wani aljani da aka yi fira da shi a Masar. Amma daga Indiya yake zuwa.
Mm.
To shi ne yake faɗin irin tufafin da suke sawa. Irin tufafin, ka san irin tsarin tufafin Indiyawa ɗin nan.
Mm.
To in kuma na Balarabe ne, irin tsarin na Larabawa su a baya ɗin nan, in kaman fuskan malanta da sauransu.
Mm.
In Bature ne, irin su coat da necktie.
Mm.
In na Afirka ne, irin su jamfa ko doguwar riga ko babbar riga da sauransu. Duk tasirin sai kan buga. Har irin abinci ma.
To.
Eh, abincinsu sai ka ji ya ce shi yana son ya naɗi tuwo ne, tuwon ma ya ce miyan kuka.
Miyan kuka.
Yawwa, to kafin Bature ka ji ya ce maka yana son tuwo miyan kuka, sai dai in ya zauna a Afirka ya san haka, ko ya zauna da Africans.
Mm.
Kaga wannan al'adun. To duka suna da irin waɗannan bambance-bambance.
Na'am. To ‘yan ruwa kuma fa, aljannu ne su ko wata nau'in halitta ce?
To 'yan ruwa kala-kala ne. Akwai 'yan ruwa halittu da haka Allah ya halicce su.
Su ba aljanu ba ne?
Da a'a, akwai aljannu.
To.
Haka Allah ya halicce su da siffa masu tsoratarwa, amma halitta ce ba aljannu ba. Amma akwai kuma aljannun na ruwa.
Yadda suke a doron ƙasa, suna a ruwa kuma.
A yadda suke suna cikin ruwa.
Mm.
Tafiya nan da muka yi kwanaki, mun je wani museum da ake aje kayayyakin tarihi da sauransu.
Na'am. Mm.
To akwai inda ake aje kayayyakin ruwa.
Okay.
Har akwai jinniyatul bahar suke ce musu. Suka nuna mana aljanan ruwa.
To. Shi ne mami wata haka?
Yadda ka san ba kaman ba kuma mami wata bane wannan. Siffan kifi, siffan komai. Ina da shi nan har na ɗauka hoton shi a waya.
A waya, na'am.
Siffan kifi da za a yanka shi za a iya ci kamar kifi, amma sun an busar da shi an rataye shi don mutane su riƙa gani. Da siffan mutum da siffan irin yadda irin siffan da na baka na aljani ɗin nan na da na yawancin bayanin da muka yi.
In an baka za ka ci? Eh, na ce in ai a na ce a ƙadara aka yanka aka baka, za ka taɓa?
Kai ma sai na kawo maka, sai in ka cinye sannan in gaya maka ka ci aljanin ruwa.
A a
Ka sai ka ce min saboda mene? Sai in ce maka ka tuna malamin nan nawa, Allah ya ji kanshi.
To.
Yau da muka taɓa darasi a baya ni ma nan nake gaya maka, malamin nawa yake cewa in dai ko ɗan ruwa ya fito daga ruwa, buge shi ka ci.
Eh. Eh. Buge shi ka ci. Eh, na tuna. Allah ya mana da kyau.
Saboda haka akwai aljannu 'yan ruwa.
Na'am.
Haka nan ne. Kuma kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can ya faɗa
Sallallahu alaihi wasallama. Eh.
na macizai da sauransu, su ma na ruwan duk ana samun waɗannan.
To ana samun irin wannan.
Eh.
Alhamdulillah. To akwai shu'umi a sabon gida?
Eh, akwai shu'umci a gida.
To.
Akwai ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan.
Sallallahu alaihi wasallama.
Saboda haka har shi ya sa ma dan gida in ba a zauna shi ba, to aljanu sukan shiga, shaidanu.
Eh. To.
Ko kafin a tare ko kuma an tare aka bari. Allah al'amakinil mahajura wal buyutul mahajura.
Wato in dai aka gama gida ba a shiga ba, aka rufe shi.
Sukan je su yi shagalin su ma kafin mutane su zo.
To me ya kamata mutum ya yi?
To wasu in sun kaka gida a gidan, sai an yi abubuwan da suka wajaba a yi ma yanda ake ma gida.
Eh. Eh. To.
Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun koyar da mu wannan.
Sallallahu alaihi wasallama. Kamar me ake yi?
Farkon shiga akwai karatukan hadisai da suka faɗi yanda mutum yakan yi.
Mm.
Ciki akwai ko da ma bismillahi mutum ya ce ko da da mutane a gidan, ya ce bismillahi, ya fara koran aljannun gidan.
Na'am. Mm. Aljannu.
Sannan in maganan tarewa ne, ana son in za a yi an yi addu'o'i a shiga, in za a shiga a shiga da ƙafar dama.
Na'am.
Sannan ana son a sanya karatun Alƙur'ani ko a karanta Alƙur'ani, musamman suratul Baƙara a gidan.
To. Na'am.
Yawa, kamar suratul Baƙara musamman.
Na'am.
Na muna yara ƙanana, in za a tare a gida sai kaga an zo da masu karatu.
Masu karatu za a yi sauka.
Eh, su yi ko sauka, to ba sai an sauka ba.
Baƙaran nan.
Wajen saukan wuce gona da iri ne.
Mm.
Dalili shine za a ce za a yi saukan wai a wannan daren ne zuwa safe.
Ba kuma zai ga mm.
To karatun ma wani baka je ba.
Eh.
To ana son a yi karatu, ƙarin karatu ana son ne a yi cikin natsuwa da sauransu da sauransu.
Na'am.
Kuma akwai hadisan manzo Allah ma da suke cewa ba a son a sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3.
To.
Domin ana son a yi tadabburi na abubuwan da sauran waɗannan abubuwan.
Mm.
To sannan akwai hadisan da suke nuna karanta suratul Baƙara yana koran aljannu daga cikin gida ko shaidanu daga gida.
To in aka zo a gida misali, in aka zo a gida
Kuma ka san cikin suratul Baƙara har akwai ayatul kursi tana nan a ciki.
tana nan a ciki.
Can aya ta 255 a cikin suratul Baƙara.
To idan aka zo a gida misali gida ne mai ɗaki 5 ko 6 ko fiye da haka, kowane ɗaki ko in aka yi a wuri ɗaya ya wadatar duka.
Ana iya yi wuri ɗaya kawai.
To.
Sannan idan aljannun sun ci gaba da zama misali, su ma akwai abubuwan da akan yi, ko kuma sun tare ma wani ɗaki shi kaɗai kawai.
Mm. To. Sai a koma can.
Shi kuma shi ma ana iya musu waɗannan abubuwa. To ana samun shu'umancin wannan na gida iri-iri.
Na'am.
Sannan kuma ana lura da yadda salsalan wuri yake.
Mhm.
Nan gidan rediyon ku ne shekarun baya can da yawa sun yi wani shiri a wani gari a wata jiha, cewa in za a yi gini sai a riƙa cewa za ku yi gini a kan ginin wasu.
Eh, haka.
Aka yi ta waɗannan abubuwan har nan suka tuntuɓe ni.
Na'am.
Ya za a yi? Na ce to ni a bana za mu je a je ni zan sa harsashin ginin.
Mm.
Saboda haka akwai irin waɗannan.
To ka je ka sa harsashin?
To a ba a gayyace ni ba ne ai, ni kuma ka san ban shiga sai an gayyace ni.
Amma da an amma da ka je da ka ɗora, kuma zai tsaya?
An dai sa a rediyon naku jakar bagori, ƙwarai kuwa. Amma kuma na insha Allahu na ce kawai dama abin da za a yi shine a duba tarihin yadda wurin yake. Ba a zalunci wani daga shekara 40 zuwa wannan lokacin akan wurin ba, kila an ƙwace ne na wani.
To na gane.
Yawwa, in dai aka duba akan wannan, ko kuma a'a kuɗin da aka sayi wannan wurin da wani zalunci, to wannan ma mai sauƙi, musamman da ya ƙwace wurin in dai ba shi daga shekaru 40 zuwa yanzu ko daga shekaru 10 zuwa lokacin.
Akwai zalunci. To za a samu nasara.
Ya danganta da in na je abin, wani zan sa shekara 40, wani zan ci shekara 10 ma. To ni zan sa harsashin ginin. Saboda haka ban san yanzu dai da yake ana ji kila wata rana sa aiko maka su baka labari.
Ka san? Amma malam ka yi haƙuri.
Gaskiya a jihar Bauchi ne, a jihar Bauchi ne abin ya faru.
Akwai wani wanda ya taɓa tambaya ta, ka yi haƙuri.
Eh, na'am.
Yanzu zan tambaye ka yanzu. Eh, ka yi haƙuri fa malam.
To
Sai ce wai malamin nan naku shin shi aljani ne ko? Na ce to mutum ne. Ya ce a'a aljani ne. To bari in tambaya, wai kai aljani ne ko mutum ne?
gaskiya ne kai nike son kai zaka ba da wannan ansa.
To mutum ne. To wannan yana magana ne akan sayar da littattafan halittar aljannai, rasuwa da mutuwa.
Na'am. Eh,
Yake cewa ya dudduba, ka san mun yi maganar littattafan da inda za a same su.
haka.
Babu littattafan ne a ƙasa ne yanzu ko akwai tsari da shirin da malam yake yi na yin wannan wallafa wannan littattafan ne domin jama'a?
Haka. Eh to gaskiya da Allah su ma jama'a masu saurare su ɗan ƙara haƙuri da mu.
Mm.
Ni da kai duka, dan a gabanka an sha tambayan ka irin wannan ba a san ma ni ne nike tare da kai ba.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To ba ni ma kaina ko jiya wasu sun mun waɗannan tambayan.
Haka.
Da waya da text da gani na a tambayi irin wannan.
Eh,
Abin da yake faruwa shine littafan da ɗan yawa.
gaskiya ne.
Yanzu zuwa yanzu na rubuta littafai 17.
Na'am.
A 17 ɗin nan an buga 13. Bugu na tsarin kasuwa a siyar.
Eh,
Akwai wanda su kuma har yanzu an buga su an typing ɗinsu amma ba a buga su tsarin kasuwa ba.
manuscript ɗin na nan. Mm. Na tsarin kasuwa ba, da littattafai. Na'am.
Akwai kuma researches, bincike irin na jami'o'i da na yi da sauransu, wanda duk su ma da yawa suna neman a buga.
To, bincike.
Domin da yawan abubuwan da kuke gani nake faɗa ɗin nan a cikin kundin bincike na ko na digiri na biyu ko na uku, waɗannan abubuwa sukan ɗan fito.
Na'am.
To sai dai kuma da yake duka da harshen Larabci na rubuta.
To, ka ko ga sai an sake fasa su.
Na kundin digiri na biyu da na uku, sai dai mukan ɗauko wasu abubuwan da akan ɗan fassara su da sauransu.
Mm.
Sannan akwai littattafan da sai ga suna kasuwa, masu saye sun abin nan an buga. Don wani lokaci wani ma zai ɗauki zai ce ya nemi izini na ne kawai ya ce zai buga guda kaza ya raba fi sabilillahi, in na bashi izini shikenan.
Allah sarki.
To wani dukan raba ya bayar da yawa, wasu su sayar, wasu kuma su yi ta kyauta da shi ko shi ma ya yi kyautan da shi. Wani ma za ga tun asali wani ne ya ɗauki nauyin bugawa, har nakan rubuta godiyan wanda ya ɗauki nauyin bugawa.
Ne nauyin rubuta.
Wani kuma ni ne da kaina nake ɗaukan nauyin in buga ɗin a yi waɗannan abubuwa, iyali su je su ko abokanai su je su yi abin nan nasu.
Mm. Na'am.
To ko da yaushe a kasuwa ba a rasa wani littafi nawa a kasuwa.
Sai dai kila in ba dai shi ake nema ba.
Sai dai in ba shi ne mutum yake nema ba.
Haka.
Saboda haka abu mai sauƙi ga masu saurare na shine duk littafin da na buga in mutum ya siya ya duba bangon ƙarshe zai ga jerin littattafan, to sai ya riƙa tambaya. In ka tambaya daidai lokacin ba shi, ana faɗakar da mu cewa mun ya ƙare.
To mu kuma za mu gaya masu wanda suke bugawa.
Sai a sake yin wani tsari. Sai a sake To, amma dai yanzu dai ina ganin abin da ya kamata.
Sai a sake bugawa. Saboda haka halittar aljannu.
A kafin halittar aljanu.
Eh.
Ai maganar tambayar littafai ne. Ok, littafin halittar aljanu da rayuwa da
Eh, shine nake Littafin halittar aljannu, rayuwa zuwa mutuwa.
Yawwa.
Kwanan nan sai masu abubuwa suke cewa ya ƙare. To dama wani bawan Allah ya ɗauki nauyin buga su.
Allah sarki, to.
To amma ne niyan insha Allah kwanan nan za nan da wata ɗaya matuƙa insha Allah za a sake jin shi a kasuwa.
To Allah ya sa mu dace.
Saboda haka waɗanda suka yi abin nan, eh, duka guda ai ma yanzu waɗanda suke nan bugaggu suna nan sun kai guda huɗu ko biyar.
Duka guda biyu? Guda ɗaya, ok, halittar aljanu rasuwa da To alhamdulillah.
Yawa.
To masha Allah.
Wasu fannin shari'a ne.
Ah, to.
Wasu fannin fiqihu ne.
Na'am.
Wasu fannin literature ne, adabi.
Na gane.
Wasu gasai nan dai, wasu da turanci kuma wasu da Hausa, wasu da larabci. Saboda haka kusan dai ko da yaushe za a iya samu.
To ina ganin abin da za mu yi mai sauraro alkawari, idan an wadatar da su a nan za mu sanar cewa littafan suna kasuwa yanzu.
Yawa, to shikenan.
Insha Allah.
To yanzu wanda yake kasuwa sosai, wanda kwanan nan aka sake fitar da shi, shine Bermuda Triangle.
Na'am. To.
Yana nan, in aka nema za a suna nan.
To,
Sai kuma musan suna a sauƙaƙe, littafin hadisi na ɗaya da na biyu da kuma wane ne alƙali da kai wane ne a kotu.
Na'am.
Waɗannan har yanzu suna nan ana abin nan nasu. Za a iya samun su. Halittar aljanu kuma muna fatan insha Allah ba da daɗewa ba zai fito.
To tambaya biyu nake son.
Sannan sai na ƙarshe, na'am.
Ina son zaka haɗa su ne.
To na'am.
Injinan aljannai shin suna ƙara? Kuma yana aljannu ke noma a duniya ne koko a ina?
To,
Tambaya biyu ce na haɗa maka.
Na gane su. Can ɗin ɗan dire. Ana iya shiga Google.
Na'am.
Za a ga lakcoci da nakan gabatar a jami'o'i ko wasu ƙasashe.
To wane adireshi ne?
Kawai a sa Lawal Sule Abdullahi shikenan.
To shikenan.
A Google.
To shikenan.
Za a yi ta gani da na jaridu, articles da sauransu, za a samu wasu abubuwa da yawa, sai dai su da turanci ne da za a yi ta duka da turanci ne, sai kaɗan da Hausa.
To a ƙara na Hausa.
To shikenan.
Na'am malam.
Injinan aljannu suna ƙara ba sa ƙara. Wato su aljannu yanda Allah ya halicce su, an taɓa tambaya wani aljanu haka.
Ƙwarai, na tuna, a nan muka yi wannan.
Kuna da yanda ya ce duk muna da shi. Kuna sa takalma, muna wani irin takalma suka wai tufafin ku da auduga ake kuma daga masa, ya ce duk haka. To amma ya ba ma jin su ba ma ganin su, ya ce to ba za ka ji su ba, za ka su ba halicce su saboda yanda za ku ganin su ko ku ji su ba.
Tunda dama Allah ya kaddara. Haka ne ƙwarai malam.
Saboda haka akwai waɗannan. To ai na taɓa gabatar da wata lecture a wannan a FCE ne Zaria shekara ta 2002. To shekara ta 2002.
Na'am.
Shine da nake da na gabatar na ce har yanzu mutum ba zai bani sha'awa ba. Ya ce yau da ya tashi ya yi miƙa haka da safe, sai ya saki hannun shi haka biyu ya buɗa su don zai ije. Kawai sai ya buge mala'ikan nan mai rubuta zunubi a hannun hagun shi, kiraman katibi na raqibu da atidu. Har biran mala'ikan ma ya faɗi.
Ya kira ruwa.
Yauwa, to yana tsoron kar kuma a rubuta mishi offense. To kaga da yazo yana faɗa za a ce ƙarya ne.
Wannan gaskiya ne.
To amma gashi ko Allah ya faɗa kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna. To ba su ne?
Akwai su.
A farkon littafin halitta an mun maganan irin waɗannan. Wai dole ne sai abin da kake ji kake gani za ka yarda da samuwansa?
No.
Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi.
Haka.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin amin. A ina aljanu ke noma?
Suna noma a inda muke noma, suna noma a filaye da iska da sauransu, amma ba za a gansu ba. Ta yiwu a gonan kama da gonan aljini kuma a wurin.
To.
Amma da noman da kayan noman duk za a yi a girbe, kai baka gansu ba.
Suna shiga cikin harkokinmu, kamar misali ka zo ka ga ka aje abu, ka zo ka tada ba an kwashe ko wani abu ka rasa wanda ya ɗauka?
Sannan bayan Eh, ana samu amma ba sosai ba.
Okay.
Amma ana samu.
To.
Ana ɗaukewa. Wani lokaci tana ɗan yi bayanin waɗannan. Wato abin da yake na noma da irin waɗannan kayayyaki abubuwan duk suna yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisin da Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito.
Wanda ya kama aljani ko? Ya zo sata.
A wanda ya raka shi.
Na'am.
Wanda ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam Hijun da daddare, Abdullahi bin Mas'ud.
Wasallama. To.
Ya raka shi da daddare a Hijun.
Na'am.
Wanda Hijun wata anguwa ce yanzu, Hijun Street a Makka, na sha bin layin ma Wani lokaci to da ya raka shi ai ya faɗa mishi irin, ya faɗa ma aljannu irin abincin da za su riƙa ci. Sannan kuma da sana'o'i ma da in suka yi za su samu.
To.
Saboda haka suna da abinci, suna da sauran da ma na dabbobinsu da sauran abubuwa, da irin wanda muke ci da irin wanda ba mu ci.
Da sana'ansu.
Ka san a shirinmu na baya can ai mun yi wani aljani da ya ce shi shinkafa yake shawa, aka kawo mishi shinkafa. Sai baga muna ganin loma na ɗagawa amma ba ma ganin kowa.
Amma ba a ganin shi ƙwarai da gaske.
Saboda haka kaga akwai wannan.
Tunda shinkafar mu muka kawo masu daga mutane ta fito, inda daga su ba za mu ganta ba.
Akwai yawa. Ana to sannan akwai wannan. Sannan akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa in mutum zai ci abinci bai bismillah ba zai ci tare da shaiɗan.
Sallallahu alaihi wasallam. Bai bismillah. Haka ne.
Kuma ka gani to har nake ba da misali, in aka zo da nama yanka 10 ya dinga ci har 10, wanda ma bai san bismillahin ba ma zai ci 10. To me yake faruwa?
Wannan haka ne.
A'a, ko sinadarai da abubuwan da shi aljani yake amfana da shi ta nan, wanda kai an zare su sai dai ka ci ba waɗannan sinadaran na alheri ɗin.
Sai ka in kana aje kwanon sai ka bugi iska ka kwakwaɓe, in ma ya ɗauka ka kila ka kwaɓe a lomai.
Saboda shi abin da yake so kenan. Ai, to shi kuma ba iskan ba ne sai ya sake dawowa.
Allah ya sa mu dace. To Allah shiga ta malam, lokaci yayi.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wanda suka turo mana wannan tambayoyi a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Godiya ƙwarai ta musamman ga shi alkali malamin mu a wannan makaranta, alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, da kasancewa da ake koda yaushe ana wannan shirin. Kuma Allah ya da masu son wannan shirin a faifai ko a kaset ko abu, in Allah ya da gidan rediyo da shi alkali muna bisa hanya in Allah ya da yin yiwuwar haka, in Allah ya yarda. Sai a ɗan yi haƙuri, in Allah nan ba daɗewa ba za mu ji, za a ji tsarin yadda abubuwan za su kasance. A nan muke godiya ƙwarai da gaske ga Ahmed Alhassan Ɗankwami wanda ya ɗauki wannan shiri a faifai, da dukkan wanda suka agaza wajen kawo muku wannan shirin. A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi,
To assalamu alaikum jama'a, Allah ba mu alkhairi.
ni Abba Zayyan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi.